Ni ma na ji wannan labarin. Babu wanda ya ban ko fucika da sunan ya sai ra'ayina. Ai, kamar yadda na gaya maka, a shekara ta 2019 na yi aiki ne sa ido. Wannan lokacin kuma aikin da na yi aiki ne daban. So ba zai bani damar fitowa na yi irin wancan abubuwan da na yi ba. Mai tabarau wata ce ta daban a lokacin. So kawai sai aka samu coincidence in the sense that ita ma sunanta Zainab. Kuma ko a lokacin mutane su iya tunawa, ita Zainab Nasir ta sha yin bayanin cewa ba fa ita ce mai tabarau. Kuma ni ma lokuta da dama na yi rubutuka na cewa ba fa Zainab Nasir ita ce mai tabarau.
So yanayin yadda su masu
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
Lokacin ba na mantawa yana ɗaya
Mu muna son ƙasanmu, a zauna ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.
Za ga duk wanda yana zagi ko yana cin mutunci a kafafen sada zumunta.
Sunana Ismail Awal, kuma ni haifaffen ƙaramar hukumar Nasarawa ne nan Unguwar Brigade a nan jihar Kano. Na yi makarantu kuma har yanzu zan iya cewa Ɗalibi ne.
Da wacce ka fara?
Eh, akwai ta makaranta da ake kira wai Pajek International School nan kan titin Club Road. A nan na yi primary school, daga nan na tafi Ahmadiyya ne junior secondary school. Bayan Ahmadiyya sai na tafi Day Science College. From Day Science College na je CAS, daga CAS na je BUK.
Me ka karanta?
BSc Electronics.
To daga nan ya aka yi aka shiga gwagwarmaya?
Well, actually abin da zan iya cewa ya faru ko kuma yadda na tsinci kaina akan harkar gwagwarmaya, ina tunanin ina aji uku ne a jami'a in ban manta ba, a harkar gwagwarmaya ta fara bani sha'awa. And daga wannan lokacin wata rana kusan inda wata rana zan iya cewa akwai ranar da lokacin around 2011 I think, ban ma shiga jami'a ba lokacin. Wata rana na je Kano State Library a nan kan titin Ahmadu Bello. Bayan mun gama secondary school, ka san lokacin za ka ga kana da lokaci da yawa ba abin da kake yi. So lokacin na kan hau keke daga gida in tafi nan titin Ahmadu Bello nan library haka na je na karatu, da yamma sai na dawo gida. So ranar wata Asabar haka na shiga library, rana ta yi na fito na sako ƙasa sai na tarar irin ƙungiyoyin sa kai haka suna taro. Lokacin ina tunani su Nura Mafarka ne, su Salisu Indabawa a lokacin, su Barista Aminu S. Fatima suke taro. Sai na shiga na ji me suke. Actually daga nan na fara coming across ƙungiyoyi irin wanda ake kira da non-governmental organizations.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu. To daga nan sai na fara following some of the activities, kamar abubuwan da suke yi. Daga nan abubuwan suka fara bani sha'awa har kuma na zo na tsinci kaina a ciki. So daga lokacin bayan na koma makaranta kuma sai kamar na ɗan yanke kamar participating a al'amarin da ya shafi na ƙungiyoyi haka, sai da na je kusan aji uku. Daga nan ne kuma sai na ƙara tsinta kaina a ciki na koma.
Waɗanne manyan shirye-shirye ko gangami ne waɗanda in ka faɗa mutane za su tuno Ismail?
To, maybe dai na nan kusa-kusa da aka yi akwai, zan iya cewa akwai Make Kano Green. Sannan maybe a baya baya an zo an samu mun yi na Dashen bishiyu wanda muka kuma har yanzu mun ɗan yi bacci da, amma har yanzu muna kan shirye-shiryen ci gaba.
Wannan na dashen bishiyu kenan a birnin Kano.
Ina ji da shi ne wanda na nan kusa-kusa wanda zan iya cewa shi ne ya faru a nan kusa-kusa.
Akwai wani lokaci da aka yi wata zanga-zanga akan wata ɗaliba.
Ta Zainab ko? Zainab lokacin da aka yi Eh, lokacin da aka yi akwai Zainab, ina ji sunanta ko, wadda aka kama a hukumomin Saudiya.
Yawwa, an ga gilmawarka a wannan. Eh, a Saudiya.
An za a yi tunawa an yi zanga-zanga ko ina cikin waɗanda suka shirya zanga-zanga a lokacin. Ina tunanin da ni da Abba Gwale da Khalifa Muhammad, akwai Adnan Muktar Tudun Wada, akwai Zainab Nasir, har da kai a cikin Bashir Sharfaɗi da sauran mutanen da ba lallai sunan su ya iya zuwa kaina ba.
Akwai gangami kala-kala da an ga Ismail kan gaba. Misali, na san lokacin da aka yi wani kamfen na nema wa mata auduga.
Eh, wanda Zainab Nasir ta jagoranta. Shi ma mun shiga mun ba da gudunmuwar mu, amma wannan in ka lura wannan gangamin zaka ga ai sai dai ka ga rubutun mu Muna daga baya. Tunda abu ne da ya shafi na mata ne, dole kawai su Zainab, mu dai muna daga baya muna ba da shawarwari da abin da ya kamata, amma campaign ɗin su Zainab ne.
Eh, ba ku ne aka fito ku shige gaba ba saboda kasancewar na mata ne. Ismail, akwai abubuwa da ake gani a kafafen sada zumunta a baya, kakan tsoma baki, kakan yi fashin baki. Na san watakila inda za mu yi yoye, akwai gudunmawa da ka bayar a zaɓen shekara ta 2019, musamman wannan lokaci da ake kakar siyasa. Kusan kana cikin waɗanda suka yi sanya idanu a wannan zaɓe, kuma ka kawo rahotanni sosai na sani. Me za ka iya tuna a wannan lokaci?
So abinda mutane ba su sani ba, a lokacin da aka yi zaɓen 2019, muna aiki ne lokacin ina tare da ƙungiyoyi da ake kira non-governmental organization ko ƙungiyoyin sa-kai, wanda majorly a lokacin aikin da muke yi ko kuma muke a wannan zaɓen bai wuce aikin sa ido ba. Wala'alla shi ya saka aka zo akwai na samu kamar zan iya cewa full participation a cikin harkar tun daga tunda ɗari bisa ɗari Tun daga kan akwati, polling unit, har zuwa mazaɓa, har zuwa
100% komai akan idonka aka yi. mazaɓa, cibiyar da ake tattara sakamako,
har zuwa ta jiha, duk zaka ga na ba na tsaya an yi zaɓe. Daga zaɓe mun fi akwatuna zuwa wajen tattara zaɓe na local government, daga nan mun bi shi har zuwa jiha.
Wai kasancewar mazaɓar da kusan kai aiki a wannan lokaci ta gama, a nan ne aka samu matsala. Kuma mutane da dama sun samu rahotanni ne daga wajenka.
Na'am.
Menene wanda baka faɗa ba a wancan lokaci?
To ai ina tunanin duk abin da banji, tunda mafiya yawan lokuta ma a lokacin da aka yi wannan zaɓen zaka ga akwai videos da pictures da rubututtuka da muka saka. So ban ji akwai wani abu da yake wanda ban faɗa ba, da ya rage ban faɗa ba gaskiya.
Amma a 2023 wasu na cewa wai kamar wai ko sauya ra'ayi kai ko haka ƙungiyoyin ne ka bari lokacin zaɓe, wasu ma sun ce kamar wai siye ka aka yi shi yasa ka bar ma haka fafutukar jama'a.
Na'am. So ba sai na aka yi ba, ina faɗa a bidiyo babu wanda ya ban ko naira ɗaya. Ni ma na ji labarin cewa wai an ban naira miliyan 1. Ni ma na ji wannan labarin. Babu wanda ya ban ko naira ko fucika da sunan ya sai ra'ayina. Akwai abubuwa da yawa da suka faru dai gaskiya, amma kuma da kaga na farko yanayin kamar yadda na gaya maka, a shekara ta 2019 na yi aiki ne sa ido. Wannan lokacin kuma aikin da na yi aiki ne daban, so ba zai bani damar fitowa na yi irin wancan abubuwan da na yi ba.
To akwai ita kamar Zainab Nasir da a baya an san ku da ita 100%. To mutane da dama sun sha tambaya wai me alaƙar ka da Zainab yanzu tun daga ka me ke tsakaninka da Zainab ne a wancan lokaci?
To wannan tambayar ni kaina na sha ta a baya, kuma har yanzu ina kullum, kusan kullum ina ansa wannan tambayoyin, sai dai idan ba mu haɗu da irin mutanen da suka san mu a Facebook ba. Kamar da yadda maybe mafiya yawan mutanen da muke tare da su suka sani, Zainab Nasir a Facebook na santa, kuma ita ma a Facebook ta sani. So bayan abin da ya fara haɗa ne da Zainab, zaka ga zan iya ce maka shi wannan campaign ɗin da aka yi na shi ake suna Prefect for Girls, shi ne kusan abin da ya fara haɗa da ita. Da suka ɗauko campaign ɗin, bana ce wanda suka fara campaign, but da suka ɗauko campaign ɗin a lokacin, na ɗan yi bincike na, kuma da aka zo ana ta hayaniya, na ɗan yi bincike na, sai na ga tabbas abin da suke ta faɗa a lokacin gaskiya ne, kuma ina da gudunmawar da zan iya ba su. To a haka muka fara, aka fara campaign. Bayan an gama wannan campaign ɗin ma aka zo aka yi wasu aikace-aikace da dama, tunda ina ji a 2019 ko a 2019 akwai aikin da muka yi da ni da ita da Rukayya da Mahmud da Abba da Sani Muhammad, wanda wata ƙungiya ce ma a wata ƙasar ta zo ta yi support na shi project ɗin da muka yi akan ilimin 'ya'ya mata. To daga nan kuma ka san ya zan ce yanayi na rayuwa, dama ita rayuwa an ce wai zo mu su mu zauna ce kuma zo mu saba. Kuma bayan haka kamar yanayin activities ɗin da nake yanzu da yanayin activities ɗin da Zainab take, zaka ga ba iri ɗaya ba ne ba. Allah shi sa ba a ganin mu tare, amma ko wasu 'yan satuttuka baya da suka wuce mun haɗu da Zainab kuma mun gaisa.
Amma me gaskiya wai guda kun yi soyayya?
Ba mu taɓa yin soyayya da Zainab ba. Duk wanda ya ce ma haka ma ba gaskiya ba ne. Ba mu taɓa yin soyayya da Zainab ba ko ta minti ɗaya. Akwai dai haka fahimtar juna haka sosai a tsakanina da ita, amma gaskiya ba mu taɓa yin soyayya ko ta sakan ɗaya da Zainab ba.
Wani zai ce ina labarin mai tabarau?
Mai tabarau, to Abinda mutane da yawa ba su sani ba, igiyar zan ƙara faɗan shi ne, idan duk lokacin da aka yi magana Mai Tabarau, mutane sukan tafi su yi tunanin cewa wai ko Zainab Nasir ce. Magana ta gaskiya, Zainab Nasir ba ita ce Mai Tabarau ba. Kuma kamar yadda na faɗa, Mai Tabarau wata ce ta daban a lokacin. To kawai sai aka samu coincidence in the sense that ita ma sunanta Zainab. To ita tana da irin matsala ce ta ido, tana sa glasses kamar yadda nake sakawa. To instead of na kama suna, sai na ce Zainab Mai Tabarau. To kuma sai aka samu coincidence, ita ma Zainab a lokacin tana saka glasses. To ka san mutane da curiosity, tunda ba a san wace ce ba kuma ga wacce ake gani ita, kawai sai mutane suke azumin cewa ai Zainab Nasir ita ce Mai Tabarau. Kuma ko a lokacin mutane su iya tunawa, ita Zainab Nasir ta sha yin bayanin cewa ba fa ita ce Mai Tabarau. Kuma ni ma lokuta da dama na yi rubutuka na cewa ba fa Zainab Nasir ita ce Mai Tabarau, amma mutane suka yadda.
Yanzu tunda ba da Mai Tabarau aka yi ba, ka a ce ko ka juya mata baya?
Wace ce ita?
Ita Mai Tabarau ɗin.
A ban juya Mai Tabarau baya ba. Abin da ya faru, maybe for people to know is, even though it's very very personal, abin da ya faru, kamar yadda na faɗa, ni ba mutum ne da yake mu'amala da mutane gaba da gaba ba, kuma ka san yadda mata suke. A lokacin mun ta samun issue da ita Zainab Mai Tabarau ɗin. Kuma babban abin da ya dinga ba matsala shine akwai issue na yawan yin, ya ake ce mata, waya da sauransu. Ni ba mutum ne mai son yin waya ba da sauransu. To kuma an ce wai su mata suna buƙatar kulawa sosai. Wala Allah ni kuma ba mutum ne mai son kulawa ba.
Kai sai dai a kula da kai.
Ah, ni ma ba kula da ni ba, ba matsala. Amma dai gaskiya ba ni da irin wannan ta kiran waya, irin ko in je in tashi in je gidan su yarinya ko maka, gaskiya ban, kamar yadda na faɗa, ni comfort ina shine inda nake a zaune. So wannan ya saka relationship bai working ba.
Koyaushe an yi magana Ila, sai a ji Ila ya maganan mage. Amma kwatsam sai aka ji Ila ya ɗauko aure. A wasu na cewa ka canja ra'ayi ko ka gano gaskiya ne. Yanzu duk waɗannan wasu dama suna zargin wai in an ce yan aikin Yahudawa nan kamar ku ake nufi. Yanzu kai ka gano gaskiya, duka ajiye wannan.
Mu wannan suna ai mun karɓe shi. Mu mun yadda, mu ina tunanin mu yanzu a harkar Yahudanci ma mun wuce yan aiki, sai dai mu muke tura tunda mostly lokacin da kaza an ce wani ɗan aikin Yahudawa ne, magana ce ba ta wuce kamar mafi a zan iya cewa mafi girman maganar da take danganta ake sa ake danganta wasu daga cikinmu da aikin Yahudawa shine a magana ce ta karatun 'ya'ya mata. Kuma har gobe akan wannan ƙadamin muke, muna da ra'ayin cewa lallai lallai a bar yara mata su je makaranta, lallai lallai a bar yara mata in suna da sha'awar yin aiki a bar su su yi aiki. Lallai lallai ko da zaka aurar da ƴarka, aƙalla ba a ƙasar ka bari ta gama makarantar secondary school. Har yanzu akan wannan ra'ayin muke. To in dai wannan shine Yahudancin, har yanzu muna kan shi, gaskiya ba mu sauka ba.
Abin da ake magana yanzu, ka ban magen ne ka ajiye?
Mage tana nan.
Littafi?
Mage na kwanan nan ma ina ji sati 2 da suka wuce mage na ta haifi 'ya'ya guda uku. Maguna na guda takwas ga uku.
Amma yanzu dai ka gane muhimmancin cewa shi kansa aure wani ginshiƙi ne babba.
Ai ban ce aure ba shi da muhimmanci ba. Abin da na faɗa a wancan lokacin kuma zan ƙara maimaitawa shine abin da na rubuta ina shekara 3 ko 4 da suka wuce kenan, shekara 3 da suka wuce, 2020, na ga recently ma an da history cewa ni tunda ba yanda Allah ya yi ni ba mutum ne da kamar yake da irin mu'amala ta musu mu'amala ta irin zan iya ce maka virtual ce, kamar a internet nake yin ta, ko a gida ko a unguwa da sauransu.
Baka fiye fitowa gaba da gaba ba.
Yau ban fiye irin wannan mu'amala ba. A lokacin abin da na ce shine irin lokacin rubutuka na ga ana ta yi, especially wanda suke ya sunan matasa mates ɗinmu suna ta, bana so in kama suna da na kama, ana ta sai kaga mutum ya fito ya rubuta cewa wai ko shi aure yake so ko irin wannan dai maganganun, ko mutum yana ta so ya aure kaza kaza. Sai nake cewa ni irin wannan maganganun da mutane suke yi mamaki suke bani, mamaki suke bani in the sense that ni a lokacin Allah ya sani idan har ina cikin gida, ko ina gida kuma za ga mostly ina cikin ɗaki. In dai I have ina tare da littattafai na with my books, ba ni tunanin ta matsawa cewa wai lallai sai na aure ko wani abu makamancin haka. Shine abin da ya faru, abin da na ce a wancan lokacin. Kuma maganar aure da kake yi, Ka san an ce wai shi aure lokaci ne. Ita matar da na aura, ina tunanin gaba ɗaya last year muka haɗu da ita. Ina tunanin 3 ga watan March na shekarar ta wuce muka haɗu, kuma na ji ina son ta, tana sona. To idan tana sona ina son ta, kaga babu wani magana ɓata lokaci.
Akwai wani batu shi ma da ya ɗauki hankali shekarun baya, shine rikici da aka yi tsakanin fitaccen ɗan Facebook ɗin nan Malam Datti Asalafi.
Malam Datti Asalafi.
Kuma kai ne kai wa kai makarɓiya.
To a lokacin abin da ya faru shine Datti Asalafi one on one ba mu taɓa samun wani encounter da shi ba, kuma ba ma taɓa zama friends a Facebook, ban taɓa following ɗin shi, bai taɓa following ɗina ba. A lokacin in za ka iya tuna ko masu su iya tunawa, ya zo ya saba yi wa mutane ƙazafi actually, kuma
Shine abin da kuke zargi.
Ƙazafi ne, ƙazafi ne, ba zargi nake ba, ƙazafi ne. Ya ɗauko su maganganu, ya yi ɗaya, ya fi so a ƙirga. So a lokacin, daidai lokacin da suka samu clash da Zainab Nasir, wanda har yanzu wasu suna tunanin cewa wai saboda ya yi wa Zainab Nasir wannan abin ne, ya yi mata wannan ƙazafin ne da ya sa ni kuma na binciko hoton shi. To haka a lokacin yana yin wannan abin, sai na bibiyi kamar profile ɗin shi ko kuma wall ɗin shi a Facebook, sai na ga ai ba wannan ne na farko ba, kuma ya saba yi. Saboda haka sai kawai sai na ga to me yasa yake yin abin da yake a cikin, sai tunani na bani a'a, to da Allah mutumin nan ko dai dan baya sa hoton shi ko ba sunan shi na gaskiya yake amfani da shi ba, shi ya saka yake abin da. Sai na ce to bari in ɗauko, bari mana in yi bincike in nemo wane ne wannan shi mutumin, wala Allah idan ya fito zai rage abin da yake. To kaji abin da ya faru.
Wai abin da ake ta yaɗa shi ne a wannan lokaci, idan har kuna zargin sa da wani abu da ku ba ku gamsu ba ko ya ci zarafin wani, me yasa ba ku ƙarasa ba? Wasu suke cewa wai kamar wasu ne suka ɗauki nauyin ka domin kai mai wannan tonon sirri.
To ni ba zai ɗauki nauyina don kawai in yi irin wannan
Wai kana gaya duniya cewa ba biyan ka aka yi ba wancan lokaci fito a wannan rigima, tunda kai ba ka yi ba.
To in biya na aka, wani ya fito ya ce ya biya ni mai Bashir.
Ya abin da ake magana shine tunda kai ba ka yi wa, me naka a ciki?
Abin da yasa ba yi, ai misali bai kamata ina tare da mutum in ga wani yana cin mutuncin shi kuma akwai abin da zan iya na naɗa hannuwa na.
A taƙaice dai taɓa Zainab da aka yi ya tunzura ka.
Yana ɗaya daga ciki. Yana ɗaya daga ciki, baya ba wai ko da ba shine gaba ɗaya, amma yana ɗaya daga ciki.
Duk wanda ya san Ila a kafafen sada zumunta, na san zai san cewa kana cikin 'yan gaba dai gaba dai na sarkin Kano na 14, Malam Muhammadu Sanusi na biyu.
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Hasali ma akan ganka lokaci zuwa lokaci, wasu ma na cewa yanzu haka ta yanda kake sa gilas da yanda kake sa kaya kana kwaikwayon sa.
So actually shi mai martaba sarki, Allah ya ƙara sarki lafiya, Allah ya ƙara halifa lafiya, zan iya cewa gaskiya mentor na ne, kuma na san shi, kuma na fara bibiyar mai martaba tun ban ma san yana da alaƙa da gidan sarauta tun lokacin da na san shi yana CBN. To haka zan iya ce maka a lokacin babu wani rubutu da Khalifa ya a wannan lokacin wanda ban karanta shi ba gaskiya. Kuma idan akwai lokacin da kullum ko zuwa ne na kwanta zan yi bacci, na tuna ban karanta rubutun Khalifa ba, sai na tashi na karanta sannan kuma in bacci. Kuma zan iya ce maka shi wannan karatukan da na yi na rubututtukan shi da sauraron shi da na yi, shi ne ya sa min sha'awar karance-karance da kuma da shi kanshi rubutun, da kuma kamar zan iya cewa ya bani confidence ko kuma wani courage na in je in koyi turanci. Kuma ban sani ban ji za a kira ni yan gaba-gaba a wajen mai martaba, amma dai ni wala Allah abin da yake ba wa mutane impression din cewa hakan shine kamar shekaru 2 ko 3 da suka wuce, lokacin da Khalifa ya cika shekara 60 a duniya, akwai kwamiti da aka shirya mai colloquium da aka yi a Kaduna. Wani taro ne na murnar cika shekarar shi Eh, shekarar 60 a duniya.
Zagayowar ranar haihuwarsa.
To da aka zo aka kwamiti, sai zama ni ne kamar sakatare na wannan kwamiti din da aka je aka yi event, ya sunan shi, a Kaduna. Maganar saka kaya kuma ban sani ba, amma dai ba akwai dai tabbas akwai wannan safari suit ɗin da yake sassakawa, na ɗaɗɗinka ina sakawa, amma dai ba zan ce maka Wata shigar zama nake in ce in koyi irin shigar da Sarki Khalifa yake yi.
Akwai mutane biyu zuwa uku da watakila wasu ke tambaya cewa wai ya suke da Ismaila. Na farko dai, ya alaƙa ka take tsakaninka da Malam Yakubu Musa da kuma Malam Barista Sunusi Musa?
Kamar da To, zan ƙara maka wasu. Akwai wasu mutane a Facebook waɗanda Allah ya sani a Facebook na haɗu da su, kuma babu abin da zan ce musu sai godiya. Kamar ina faɗa cewa a duk wani mataki da na samu kaina yau, in har na kai wani mataki, gudunmuwa da wannan mutanen suka bani ce. Akwai shi Malam Yakubu Musa kamar yadda ka faɗa, akwai kuma shi Sunusi Musa, Senior Advocate of Nigeria, akwai Malam Ibrahim Sanyi Sanyi, akwai Dr. Ibrahim Musa wanda ɗan uwan Yakubu Musa ne. Gaskiya waɗannan mutanen babu wani abu da zan musu gaskiya sai addu'a. Dan ina faɗa cewa waɗannan mutanen ka ɗauke su da ire-iren su, ni abin da na koya a gurin su da kuma ban ji na koyi shi ko da a makaranta gaskiya. Ban ji ina da wasu su wa'annan mutanen da na lissafa maka da wasu daga cikin su ko kuma da wasu wanda ban faɗa ba, gaskiya ni a gurina kamar makaranta ce da babu abin da zan musu sai godiya da kuma fatan alkhairi.
To akwai abokananka da ake gani yau da kullum kamar irin su Malam Abba Gwale da Mahmud Gwarzo. An ce wai kamar ka munafunce su, ka zage ka je kai aure su ka bar su har yanzu suna kwana a shago.
So ba munafuntar su ne ba, ba kuma zagewa na jini. Wala Allah har yanzu ma abin da yasa suke ba su yi aure ba. Wala Allah har yanzu bai sami irin soyayya da na samu ba ne. Wala Allah da sun samu su ma da yanzu wani labarin ake ba da haka ba. Amma muna yi musu addu'a Allah ya ba su masu son su. Inda sun samu da ina tabbatar maka da cewa da sun yi aure. Ina musu addu'a fatan alkhairi, especially shi Malam Abba Gwale. Gaskiya ina tausaya mai koda yaushe, haka kawai ina zaune a gida yakan faɗo min lokaci zuwa lokaci sai in ji ina jin tausayin shi. Malam Abba, ina ma addu'a Allah ya baka wadda take son ka, Allah sa a samu wadda ta so ka kamar yadda matata take so na, kai ma ka samu ka shiga daga ciki.